Labaran ƙasa da na ƙetare.
Muhimmanci zuwa ranar 29 ga watan Afrilun da muke ciki. Shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje sun musanta hannunsu a dakatarwar da wasu mutane suka yi wa shugaban jam'iyyar na ƙasa. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP na ƙasa ya kaɗa ƙuri'ar nuna goyon baya kan shugabancin Umar Damagum. Daga ƙetare, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'ar amincewa da zaman Falasɗinu cikakkiyar wakiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a yau Laraba, 8 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 17 a watan Afrilun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Babbar kotun jihar Kano da ke zamanta a Sakatariya Audu Bako ta ɗake ci gaba da sauraron karar da gwamnatin jihar Kano ta kai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje zuwa ranar 29 ga watan da muke ciki. Lauyan gwamnatin Kano, Barista Usman Umar, ya faɗa manema labarai cewar an ɗage ci gaba da zaman kotun ne sakamakon rashin kaiwa Ganduje takardar tuhuma. Wakilin Victor Christopher ya rawaito alƙalin kotun Usman Malam na Abba na ya ɗage ci gaba da zaman kotun zuwa ranar 29 ga watan Afrilu. An yi tsammanin za a gurfanar da Ganduje tare da mai ɗakin sa Hafsat Umar da ɗansa Umar Ganduje da kuma wasu mutane guda biyar saboda zargin su da karɓar cin hanci dala 413,000 da kuma karkatar da wasu kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 38 da dai sauran wasu tuhume-tuhumen. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana matakin da babbar kotun jihar Kano ta ɗauka na goyon bayan dakatarwar da wasu mutane suka yi wa shugabanta na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje a matsayin haramtacce. Martanin ya biyo bayan karɓar bakuncin shugabannin jam'iyyar APC na maɗaɓar Ganduje da aka yi yau a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa, inda suka sake jaddada mubayar su ga Gandujen. Da ke yi wa shugabannin jam'iyyar jawabi, Ganduje ya ce waɗanda suke ikirarin sun dakatar da shi 'yan sojan gona ne. Shi ma mai baiwa jam'iyyar APC shawara ta ɓangaren shari'a, Farfesa Abdulkarim Kana, ya ce umarnin da babbar kotun jihar Kano ta bayar ba zai yi aiki ba. A wani ɓangaren kuma, shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano sun musanta cewar akwai hannunsa dakatarwar da wasu mutane suka yi wa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Mashawarcin jam'iyyar ta ɓangaren shari'a Halliru Gwarzo, wanda ya jagoranci mambobin jam'iyyar 27 a yayin wata ziyarar nuna goyon baya da suka kai wa Ganduje a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja, shine ya bayyana hakan. Ya faɗa manema labarai cewar an yi masa sojan gona ta hanyar amfani da sunansa, inda ya buƙaci jam'iyyar mai mulkin Najeriya da ta bincike tare da hukunta waɗanda suke da hannu a ciki. Matakin na zuwa ne kwana biyu bayan da wasu mutane suka sanar da dakatar da Ganduje daga cikin jam'iyyar a mazaɓarsa ta Ganduje. A nan kuma, an kaɗa ƙuri'ar nuna goyon baya ga shugaban riko na jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Iliya Damagum. Hakan na zuwa ne gabanin taron kolin kwamitin jam'iyyar na ƙasa da za a gobe. A cewar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba, in kwamitin gudanarwar jam'iyyar ne suka ɗauki wannan matakin a yayin taron su na 584 wanda aka yi jiya 16 ga watan Afrilu a birnin tarayya Abuja. Ologunagba ya ce an cimma matsayar ne domin yabawa da irin jajircewar da Umar Damagum ke yi wajen ganin ya tabbatar da ƙarƙashin jam'iyyar a matsayin babbar jam'iyyar hamayya. Daga jihar Edo kuwa, wani ɗan takarar gwamna a jam'iyyar Labour, Kenneth Imasobun, ya buƙaci kotu da ta dakatar da ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Olumide Akpata daga zaɓen ranar 21 ga watan Satumba.
A ƙarar da ya shigar a gaban kotun da lauyansa AA Malik Anko, Kenneth ya ce jam'iyyar ta yi kuskure ta hanyar ayyana Apata a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar da aka gudanar a ranar 23 ga watan Fabrairun bana. Mai shigar da ƙara ya kuma ƙara shigar da wata ƙara a babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya zargin cewa Apata ya yi ƙarya da rantsuwa tare da miƙa bayanan ƙarya ga hukumar zaɓe ta INEC. Ya ƙara da cewa ƙuri'un da wanda ake ƙara na farko ya samu a zaɓen fidda gwani ba su da inganci. Yayin da yake neman naira miliyan 20, Kenneth ya buƙaci a gudanar da sabon zaɓen fidda gwani ƙasa da kwanaki 30 da yanke hukuncin na kotu. A nan kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi ya jaddada buƙatar Najeriya ta dawo da tsarin gwamnati na 'yan majalisa. A cewar Obi, Najeriya na buƙatar tsarin gwamnati na majalisar dokoki inda shugaban ƙasa zai iya mu'amala da 'yan ƙasa aƙalla sau ɗaya a wata. Yayin da yake jawabi a wata lecture da aka gudanar a makarantar koyon aikin lauya ta Harvard da ke Boston a ƙasar Amurka ranar Talata, Obi ya bayyana cewa tsarin shugaban ƙasa baya aiki yadda ya kamata a Najeriya, don haka ƙasar na ci gaba da samun shugabannin da ba sa kula da al'amuran al'umma. Jami'an hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin zagon ƙasa sun kai farmaki gidan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ke Abuja. Hotunan da manema labarai suka gani a yammacin yau sun nuna wasu jami'an hukumar EFCC sun yi wa gidan tsohon gwamnan da ke titin Benghazi Wuse Zone 4 Abuja ƙawanya. Har zuwa lokacin hada wannan rahoton ba a iya tabbatar da dalilin da yasa aka kai farmakin a gidan Bello ba, saboda mai magana da yawun hukumar ta EFCC Dele Oyewale bai ansa tambayoyi game da ci gaban ba. Sai dai idan ba a manta ba, a baya hukumar ta EFCC ta gurfanar da Yahaya Bello da kaninsa Ali da wani Dauda Sulaiman da kuma Abdulsalam Hudu a gaban mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja akan tuhumar da aka yi masa gyara a watan Maris ɗin 2024 kan zargin karkatar da kuɗi naira biliyan 84. Da take mai da martani kan lamarin, ofishin yada labarai na tsohon gwamnan a cikin wata sanarwa ta yi tir da abin da jami'an suka yi, yayin da ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gargaɗi hukumar ta EFCC. Wannan kuma an bayyana cewa hukumar EFCC ba ta da hurumin yin hukunci akan cin mutuncin naira. Wannan batun ya fito ne daga bakin tsohon shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa, Farfesa Chidi Odinkalu. Odinkalu ya caccaki hukumar sakamakon kama ɗan daudin nan Okune Idris Olanrewaju, wanda aka fi sani da Bobrisky, wanda aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na watanni 6 sakamakon aikata wannan laifin. A cewar farfesan na shari'a, laifin liƙa takardun naira baya cikin ayyukan hukumar ta EFCC. Wannan na zuwa ne a lokacin da fitaccen attajirin nan Pascal Chibuike Okechukwu, wanda aka fi sani da Cubana Chief Priest, ya musanta zargin da ake masa, inda aka bayar da shi beli akan naira miliyan 10. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi barazanar ɗage ci gaba da sauraron shari'ar jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu har sai abin da hali ya yi. Alƙaliyar kotun Binta Nyako ce ta bayyana hakan a yau bayan da lauyan Kanu Aloy Ejimakor ya faɗa kotu cewa tawagar lauyoyinsu ba su shirya wa shari'ar ba. Matakin ya biyo bayan yadda lauyan gwamnatin tarayya Adeboye Awomolo SAN ya faɗa wa kotun cewar sun shirya tsab domin fara gabatar da ƙarar kamar yadda aka tsara tun a zaman baya. Mai shari'a Binta Nyako ta saka ranar 20 ga watan Mayu domin yanke hukunci kan wasu bukatu guda biyu da lauyan Nnamdi Kanu ya gabatar, tare da umartar su da su gabatar da shaidunsu. Kimanin mutane 29 da ake zargin 'yan ƙungiyar Yarbawa ne sun gurfana a gaban babbar kotun magistrate da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. An gurfanar da masu zanga-zangar ne a yau saboda hannu da kuma rawar da suka taka wajen mamaye ofishin gwamna da majalisar dokokin jihar. Idan dai za a iya tuna, a ranar Asabar 13 ga watan Afrilu ne wasu mutane da ke rufe da fuskokinsu ke ake zargin masu kafa a ƙasar Yarbawa ne suka mamaye sakatariyar jihar da ke Ibadan domin kafa tutar su kafin a rushe.
Su. An gurfanar da su a gaban kuliya bisa laifuka bakwai da suka hada da cin amanar ƙasa, ta da hankalin al'umma da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma ayyukan da ka iya haifar da rashin zaman lafiya. Daga jihar Kaduna kuwa, wasu 'yan ta'adda guda uku da ke damun al'ummar Basawa da ke karamar hukumar Sabon Garin Zaria sun shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar. Kakakin rundunar ASP Mansur Hassan ne ya tabbatar da kaman a wata tattaunawa da manema labarai yau a Kaduna. Hassan ya bayyana cewa 'yan ta'addan an kama su ne da yammacin jiya, inda ya kara da cewar bayan an gama yi musu tambayoyi, 'yan ta'addan sun kasa bayyana abin da suke yi da muggan makaman da aka kama su da shi. Kakakin ya ce binciken da aka gudanar ya nuna cewar 'yan ta'addan mambobin wata ƙungiya ce da ke damun al'ummar Basawa da kewayenta. A nan kuma, Allah ya yi wa sanatan da ya wakilci Kwara ta Kudu a majalisa ta takwas, Rafi'u Ibrahim, rasuwa. Rahotanni sun bayyana cewar Rafi'u ya rasu da sanyin safiyar yau a wani asibiti da ke Abuja, inda yake jinyar wata cuta da ba a bayyana ko wata iri ba ce. Mai taimaka masa Abdulganiyu Abdulkadir, yayin da yake zantawa da manema labarai, ya bayyana cewar tuni aka binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi. Gwamnatin jihar Katsina ta rufe gidajen mai guda uku da ake zargi da kaiwa 'yan fashin daji man fetur a jihar. Kwamitin da ke kula da tara hatsi da hawa farashin kayayyakin abinci ne suka rufe kwasoshin. Da yake yi wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan rufe gidajen man a yau, shugaban hukumar Jabiru Salisu Tsauri, wanda kuma shine shugaban ma'aikatan gwamna, ya ce kwamitin ya ba da izinin kamo mutanen da ake zargi tare da tsare suna tsawon sa'o'i 48 kafin a kai su ga kotu. Kwamitin ya ce ya samu rahoton cewa gidajen man da abin ya shafa na da hannu wajen samar da mai ga 'yan fashi a cikin dare da kuma safiya. Idan muka dawo nan jihar Kano, rahotanni sun bayyana barkewar wata bakuwar cuta a ƙauyen Gundutse da ke karamar hukumar Kura, wacce ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 45. Rahotanni sun bayyana cewar waɗanda suka rasu yawancinsu mata ne da ƙananan yara, sai kuma tsofaffi waɗanda suka nuna alamun cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma amai da gudawa. Amma kuma abin ya yi tsamari lokacin da aka fara miliyan mutane biyar kowace rana. Jami'an lafiyar asibitin Gundutse sun bayyana manema labarai cewar an samu mutuwar mutane 20 a lokaci guda. Kantoman karamar hukumar Kura, Yahaya Tijjani Kura, ya tabbatar da ɓullar cutar, amma ya ce yara uku ne kacal suka mutu. Guda aka tuntuɓi kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce har zuwa wannan lokacin bai samu rahoton ɓullar cutar daga jami'an lafiya na karamar hukumar ba. Ƙungiyar Rotary ta bayyana mahimmancin wajabta yin gwajin cutar daji ga maza waɗanda suka haura shekara 40 a rayuwarsu. Jami'in lafiya na ƙungiyar Rotary a nan Kano, Kazim Bolahan Afolayan, ne ya yi wannan kiran a yayin ƙaddamar da gwajin cutar kyauta ga mutane 556. Ya ce gangamin gwajin ya ƙunshi yin gwajin cutar hanta, cuta mai karya garkuwar jiki da zazzaɓin cizon sauro, wanda dukkansu wani ɓangare ne na makon lafiyar iyali da ƙungiyar ta Rotary ta bullo da shi.
Za mu shigo anguwanni ne, ko kuma mu je asibiti, ko kuma mu je bakin kasuwa, kawai inda zai za mu samu mutane mu zo mu kawo musu wannan alheri. Abubuwan da muke ya ƙunshi muna yin gwajin jini na suga, muna yin hepatitis, HIV, duk wani abubuwa da wani ƙungiya ne suka kafa a cikin Rotary ne suka kirkiro wani abun cewa dinga yi kowane wata uku uku a dinga yin wani abu. Kuma wani abun da muke yi kyauta ake yi, ba na karɓa a nan kuɗi a nan mutane ba ne. Kawai da za mu zo ne mu nemi izinin Ministry of Health da suka ba mu izini, kawai za mu zo mu yi wani abun duk wata uku uku kwana 90.
Hauwa Umar da Rosemary Jacob na daga cikin waɗanda suka ci gajiyar gwajin kyauta a cibiyar lafiya ta Kawaji, inda suka yaba wannan yunkurin wanda suka ce abin ayaba ne. Ɗaliban kwalejin fasaha na tarayya da ke Oko a jihar Anambra sun gudanar da zanga-zanga a kan tilasta musu biyan kuɗin zana jarabawa na ₦5,000 da hukumar kwalejin ta yi. Dauke da kwalaye masu rubuce-rubuce daban-daban, masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da matakin da hukumar kwalejin ta ɗauka na hana waɗanda ba su biya kuɗin ba zana jarabawar.
Da take ganawa da ɗaliban, sakatare janar ta ƙungiyar ɗalibai na shiyar kudu maso gabas, Cynthia Felix, ta buƙace su da su kwantar da hankulansu, inda ta ce za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa koken ɗaliban ya isa inda ya dace. Ta bayyana cewar sanya kuɗin jarabawar bai dace ba, inda ta buƙata ya gaggawar soke takardar batun biyan kuɗin tare da barin baki ɗaya ɗaliban su zana jarabawar tasu. Daga jihar Osun, gwamnatin jihar ta samar da sabon tambari na jihar. Gwamna Ademola Adeleke ne ya amince da dokar da majalisar dokokin jihar ta zartar, wanda ya watsi da tambarin da gwamnatin Rauf Aregbesola ta samar a shekarar 2011. A wata sanarwa wanda mai magana da yawun gwamnan Olawale Rashid ya fitar yau, Gwamna Adeleke ya bayyana sabon tambarin a matsayin samar da sabuwar jihar Osun. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, a ƙasar Kenya, ɗaruruwan likitoci da sauran jami'an lafiya ne suka gudanar da zanga-zanga tare da neman a ƙara musu albashi da yanayin gudanar da aiki a yayin da ake ci gaba da gudanar da yajin aiki wanda ya shiga mako na biyar. Florence, mai fama da ciwon daji, wacce ta ziyarci asibiti domin neman magani a ƙasar Kenya sanyin safiyar ranar Talata, inda take fatan samun magani, amma ta bar wurin ba tare da an kula da ita ba. Likitocin da yana ɗauke da alluna da kuma rera waƙoƙin adawa da gwamnatin ƙasar Kenya, inda suka ce ta gaza aiwatar da wasu alƙawuran da ta ɗauka, ciki har da yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka kulla a shekarar 2017 bayan yajin aikin kwanaki 100 inda mutane suka mutu sakamakon rashin kulawa. Yajin aikin ya bar marasa lafiya da yawa da ba su da damar yin amfani da mahimman kayan ayyukan kiwon lafiya, lamarin da ya jefa su cikin ƙunci. Daga sauran sassan duniya, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya gobe Alhamis zai yi zaɓe akan yiwuwar mayar da Falastin zama cikakkiyar.